أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin kashu. Ga abin da Sha Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 306, a babun lami, babi da yake magana akan harfin lami. Yake cewa shi mafarkin kashu, watan a cikin mafarki, ganin kashu a cikin mafarki yana nuna gushewar rashin lafiya, sannan yana nuna watan kuɓuta, ko yana nuna cewa watan wilaya ko gwamna ko ɗan majalisa ko wani dai matsayi da kake da shi mai waƙila za ka bar wannan matsayin ka koma baka da shi. Saboda idan aka ɗauki sunan shi kashu ɗin, in aka juya shi zuwa wani abu, fassarar shi tana canzawa. Saboda haka wani lokacin kuma yana nuna likkafani ne ko mutuwa ko kabari, ya danganta da yanayin wanda ya mafarkin kashu. Saboda mafi yawa an ce ruwansa in ya haɗu da wani sinadarin zai iya cutarwa da zai iya kai ga mutuwa. Idan mutum ya samu kashu mai daɗi yana cinsa, to wannan dukiya ce ta halal. Gwargwadon yawansa, gwargwadon yanayin samun da za a yi. Idan kaɗan ne kuma, dukiyar kaɗan za a samu. Duk wanda ya ga yana cin kashu, a taƙaice zai samu wata dukiya, amma sai an yi husuma kamun samun wannan dukiya. Jama'a, mafarkin kashu yana da yawa, yana da bayani da yawa da ya kamata a duba shi, sai dai mutane suna yi mana ƙorafi saboda yanayin data. Idan kai bayani da ya kai minti 7, 6, data tana da yawan tsada jama'a, komai hawa yake. Saboda haka jama'a, in mutum yana son cikakken bayani, ko ya duba website. Duk mafarkin da muka ɗora a website muna samun bayani mai yawa mu sanya. Website ɗinmu kuma ga nan, fassara mafarki tv.com a intanet. Saboda haka jama'a, a riƙa duba wannan, ya fi bayani mai tsawo akan a duba YouTube, yana da bayani da ƙaranci. A duba website ɗin za a ga bayani, muna sa harafi sama da 1000 a fassara guda ɗaya, ko ga 1500 ma. Jama'a, muna yi makuwa fatan alkhairi. Assalamu alaikum.